اللهم لبيك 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 لا شريك لك لبيك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci wanda za mu kawo muku shirye-shirye na aikin hajji bana shekara ta 1439 na hijira, wanda ya daidai da shekara ta 2018 miladiyan haihuwar Annabi Isa alaihi salam. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro, shirin Labbaika shiri ne da muka tanada muku shi wanda kusan duk shekara, wannan shi ne karo na uku, zan ce a shekara ta uku kenan da muke muku shi dab da a cikin wannan kwanaki na Zulhijja, wanda muke kawo muku abubuwa da suka shafi wannan aikin hajji da kuma tattaunawa akan abubuwan da suka shafi idi bi idnillahi da kuma layya. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro, wannan shiri bi idnillahi zai tattauna akan abubuwa da dama. A yau in Allah ya yarda, abin da za mu tattauna akan shi shine ma'anar labbaika ita kanta. Sannan kuma za mu yi duba, za mu kira daga can ƙasa mai tsarki wakilinmu da yake ƙasar Saudiya, saboda shi ma ya ba mu abubuwan da suke wakana a can. Kana za mu ji kaɗan daga cikin tsokaci wanda malamai za su yi muna wanda suka samu zuwa hajji a can. Sannan bi idnillahi za mu duba, za mu nuna wani bidiyo wanda za a ce ya jima sosai, kusan shekara ta 1413 na hijira, wanda ya daidai da shekara ta 1950. Da haka ‘yan uwa masu kallo da sauraro, kar ku yi nisa a gaban akwatin talabijin ɗinku. Kafin mu ci gaba, na kan so ne marhabin da babban malaminmu wanda zai kasance tare da ni a cikin ɗakin magana, Malam Abubakar Muhammad Saminaka Yauri. Malam, muna marhabin da kai.
Malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka dai. To, ‘yan uwa masu kallo da sauraro, za mu je mu kalli wannan bidiyo kafin mu ci gaba da tattaunawa a cikin wannan shiri namu. Da haka, kar ku yi nisa, sai mu kalla, sai mu sake dawo insha Allah. To, ina ganin kafin masu kwantarol su shirya, za mu ɗan tattauna kaɗan kafin su shirya insha Allah, sai mu je mu kalla. Malam, muna sake da marhabin da kai.
Na'am.
Tai malam, ga mu a cikin kwanakin Zulhijja, yau muna kusan rana ta 7 kenan a watan Zulhijja, wanda gobe insha Allahu ita ce rana ta 8, yawmut tarwiya kenan. Malam, idan da zaran an ce wannan Alhaji ne, abin da zai fara fitowa a cikin bakin shi zaka ji ana labbaika, labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika. Za ga kalmomi ne wanda za a ji kamar ma'anarsu ba ta da girma sosai, ko in ce kalmominsu ba su da girma sosai in mutum ya saurara ko ya ji, saboda ana yawan maimaitawa. Shin labbaika me ake nufi da ita, malam?
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله، صلى الله عليه وعلى جميع صحابته والتابعين ومن بعده بإحسان إلى يوم الدين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Kullum lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddarci bawa da samun karɓa kiran da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mishi, wato wancan wa'azzin fin nasi bil hajj ya'tuka rijalan wa ala kulli damirin ya'tina min kulli fajjin amiqin ila can dai li yashhadu manafi'a lahum zuwa ƙarshe ko? Lokacin da bawa ke wannan kalma, duk da kasancewa bodin kalmomin ƙarami ne, amma abin da ya ƙunsa ya ƙunshi cewa bawan gaba ɗaya ya dunkuli rayuwar shi da komi nashi ya miƙa ma Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar karɓa wannan kira na wannan ibada mai muhimmanci, ibada ta aikin hajji.
Na'am.
Ko akwai magana ne?
A'a, ci gaba.
Na'am, wato wannan ibada ta aikin hajji, kamar bawa yana cewa ya karɓa ma Allah subhanahu wata'ala ga duk ƙa'idojin da ya rattaba a kan shi na khassasa shi da wannan ibada ta hajji, da karɓa cewa duk wani abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bayyana na wannan ibada, to ya riga ya miƙa wuya, ba gwabcewa, ba wani abu. Wato ya miƙa ibada na ga Allah, babu wani abin da zai hada da Allah cikin bautar.
Na'am.
Ƙila wala Allah in ma wani abu ne za a ce sai dai ya kwaikwayi annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wajen yin wannan ibada.
Sallallahu alaihi wasallam.
Don haka lokacin da bawa ya ce labbaika Allahumma labbaika, ya keɓance Allah ne kwata-kwata da ibadat. Don bayan ya ce labbaika, damiri yana ɗauka kamar ni yanzu na ce labbaika aka kai a kusa gare ni. To amma tun da ya ce Allahumma, ya shafe harafin nida, ya zo da Allahumma ya yi iwadin mimun, kaga wannan yana nuna yana ƙoƙarin ya nuna ma Allah subhanahu wa ta'ala cewa shi fa yanzu ya riga ya ƙasa da gaba ɗaya, wato ya nufi ibada shi ga Allah subhanahu wa ta'ala, wato ibada haji.
Na'am.
Labbaika la sharika laka labbaik.
Ina malam, za mu ɗan dakata da kai a nan, bari mu ɗan karɓi wakilin namu a ƙasar Saudiya kafin mu sake dawo insha Allahu.
To
Da fatan dai 'yan uwa wanda suka samu zuwa aikin haji muna yi musu fatan alkhairi, kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa yanda suka je lafiya ya dawo da su lafiya bi idnillah. Assalamu alaikum Malam Adam. To ina ganin yana akan jira kenan watakila. Bari mu ci gaba kafin ya sake samun shigowa ɗin. Na'am malam.
Sai kuma bawa yake cewa labbaika la sharika laka labbaik, na karɓa kiranka ya Allah, la sharika laka, babu abokin tarewa gare ka. Wato bai karɓa ma kowa ba ga wannan ibada face Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Hakuma ya ƙara ƙarfafa magana shi ya zo da wani harafi na taukidi, ya ce sabo innal hamda, lallai godiya, wal mulka, da mulki.
Alhamdu wan ni'mat.
Innal hamda wan ni'mata, lallai godiya, wan ni'mata, da ni'ima, wal mulk, da mulki, duk laka, naka ne, wato ba wani wanda adda iko game da su.
Allahu
Maluma sun ce bai ce innal hamda fi kaza ba, godiya wajen kaza ko wajen kaza, godiya sai ya bata kawai ba tare da ambaton wani mudafin ilaihi ko ya sababar da samar da maf'ulun bihi cikin magana, balle a ce ya kayyade.
Na'am.
Sai ya ce innal hamda, lallai godiya a ƙasa da sama da nan da ina ko ina, wal mulka, da mulki a nan da ina ko ina, wan ni'imata, ni'ima karamar da babbar ta musulunci gaba ɗaya kenan, wadda ni'ima kuma irin ta duniya in kama araba da ta lahira kaga karama ce.
Naka ne. Ƙwarai.
To duk gaba ɗaya sai ya ce laka la sharika lak, ba abokin tarewa gare ka. Wannan bawa ya riga ya dabaibance kan shi gaba ɗaya na cewa wannan ibadar da zai je yayi baya da buƙatar dole sai an nuna hoton shi, in ba nuna hoton shi ba kila ya kama ibadar ba ta yi ba.
Na'am.
Don akwai wanda ke ganin to don Allah, don Allah ka suranta mu, ɗazu na ce ka suranta, ba ka suranta ba, kaza kaza, son nake in ma mun je wajen rijiyar Zamzam ka suranta mu, ai kan lura.
Wannan yanzu aikin zamani kenan, saboda ka ga yadda yanayin zamani ya zamanto akwai wayoyi masu girma, za ga komai za ka yi sai an ɗauke ka ka tura wa jama'a.
Gaskiya sai an to amma almuhimmu kada bawa ya samu damuwa don hoton shi bai shigo an ka nuna shi ba, tunda wanda ya karɓa ma da ibada shi, shi ya gan shi, kuma masu rekodin nashi sun ɗauka, an ƙara komi.
Na'am. Shi ya gan shi. Na'am. Ya salam.
Sannan ba wani neman mutane yake da ibada ba, ya riga ya ce gaba ɗaya komi la sharika lak.
Labbaik.
To wannan shine labbaik.
To malam, bari za mu sake, bari mu je ƙasa mai tsarki sai mu sake dawo insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Malam Adam. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu Malam Adam Saleh Shekarau, barka da warhaka.
Barka ka dai maka wata, kuna lafiya lafiya.
To lafiya lau wallahi alhamdulillah, ya ayyuka za a ce.
Wallahi alhamdulillah, sai dai ba na jin ku da kyau wannan, ba na jin ku da kyau.
To bari in ɗaga sauti na, la'alla za ka ji ni ko kuma control su duba yanayin da Malam Adam zai ji ni. Malam Adam, a matsayinka na wakilin Africa TV3 a ƙasa mai tsarki yanzu haka, wanda kuna yi ta shiga cikin alhazai ana shirye-shirye da dama wanda masu kallo sun ga shirye-shiryen wanda ake aikowa daga can ƙasa mai tsarki.
Eh, ba
Muna son kaɗan ba mu takaitacce bayani akan shirye-shiryen da alhazai suke yi saboda shiga yawmut tarwiya, zan ce gobe ran 8 ga watan Zulhijja.
Alo, malam Magawata. Alo, ba ma jin ku fa, idan kuna jin mu ba ma jin ku.
Mu muna jin ka. To ina ganin za mu dakatar da ɗan uwa Adam Saleh saboda mu sake gyara wayan tashi. Idan ta gyaru insha Allah za mu dawo. Malam, kana magana akan wannan. Shin labbaika yana da alaƙa da lokacin da Annabi Ibrahim ya yi mafalki cewa zai yanka ɗansa, kuma aka ba shi umarni cewa ya yanka ɗansa a cikin mafalkin nasa, kuma duk da haka ya karɓi wannan umarni da aka ba shi?
Kama asali kenan. A ce asali inda abubuwan suka faru, ibada ma ta hajji da wani iri da sauransu. To wannan sai mu koma ga asali kenan. Sai zan ba magana ita labba, ma'ana ita labbaika ba kenan.
A ita labbaika ba ta shiga anan asali?
Tana iya shiga. A ce za a ɗauko asali kenan. Ina ne aka fara wannan? Ai Annabi Ibrahim alaihi salam shine wanda Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci ya zo ya koyar da wannan, ko ya yi ibada, wanda kuma abin ya kasance ya zama ya ci gaba da yiwuwa cikin musulunci har zuwa zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi Annabi Ibrahim alaihi salam jarrabawa ce Allah ya yi mishi da wani abu na jarrabawa, kamar wanda Allah subhanahu wata'ala ke jarraba annabawa da dama cikin ayyuka. Misalan Annabi Musa, Allah ya jarrabe shi wajen tura shi wajen wani mutum wanda ke tsoron shi ƙwarai. Misali kamar irin yanzu Shukau da Buhari, a ce Shukau ya je wajen Buhari ya ce ya sauka ya bar kaza ya bar kaza. Ai kaga akwai nauyi, kaga Shukau duk ƙoƙarin shi ai bai iya zuwa. To amma Annabi Musa sai Allah ya jarrabe shi ya tura shi wajen wa Fir'auna, wanda bala'in Fir'auna ya fi na duk wani shugaba da kake gani. Ya kuma tashi ya je ya tsallake wannan jarrabawa ya kare. Allah ya jarrabe shi da manasikul hajj cikin abubuwa, wasu sun ce har da kaciya ciki, ya tashi yayi ya tsallake wannan. Kuma Allah ya jarrabe shi da ya yanka ɗan shi, mafarki yayi kuma ya karɓa kai tsaye da wannan kalma kamar yadda malamai ke faɗi na cewa labbaika Allahumma labbaik, kuma ya je wajen yanke ɗan, Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci bai yanke ba. Dama dai ita jarrabawa umarni, akwai wanda ake maka umarni ana son ka yi, akwai kuma wanda aka yi maka umarni ana son a gani za ka zabura ne ka yi, don ko ka zabura ba ka iya yi, amma tashi ka yi ka zabura cewa za ka yi ya nuna cewa za ka yi abin kenan in hina yiwuwa. To sai Allah ya jarrabe Annabi Ibrahim saboda me yayi sauri ya karɓa ma mafarkin da yayi na batun yanka ɗan shi, kuma ya karɓa, kuma sai Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci wato ya fanshi ɗan da wani abin yankawa mai girma. An ce wannan shine asalin wannan kalma ta labbaika, tana shiga ita ma cikin wannan, wato sai ya zan farko kenan ga asali kamar yadda malamai ke bayani.
Kuma yana nuna irin yadda shi Annabi Ibrahim ya gazgata Allah subhanahu wa ta'ala, ya miƙa Wuyan shi gaba ɗaya ga Allah subhanahu wa ta'ala ga al'amarinsa.
wuya. Ya yarda.
Kenan nafsu shay
Wanda har Allah ya yabe shi ya ce inna haza lahuwal bala'ul mubin. Lalle wannan shine jarrabawa bayyananniya. Annabi Ibrahim cikin mafarki ya ga abin nan, amma saboda ƙarfin kullin alaƙa shi, wato zuciyar shi ya allaka ta ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya gaugawa sadar da wannan umarnin kuma ya aikata. Wanda kaga ana cewa, ana iya cewa ana buƙatar kenan alhaji yanzu wanda ya wannan kalma ya furta ta, sai ya yi ƙoƙarin ɗabbaka alaƙar wannan da me abin da ya gabata can farko, wato ya yi ƙoƙari kada a samu matsala gare shi zuwa wajen Mina. Duk da yake zuwa Mina farko kaga ba wajibi bane, mustahabi ne kamar yadda malamai ke faɗi, amma dai kwanaki da ake yi uku Mina kaga wajibi ne, sauka Muzdalifa da kwana nan, zuwa Almash'ar al-Haram, can Arafa, zuwa wajen jihar jamrori da sauransu. To ana buƙatar lallai ba ya ƙoƙari in yana yiwa kada giba ta shigo ga komi, ya yi ƙoƙari ya ɗaure zuciyar shi kamar yadda Annabi Ibrahim ya yi ƙoƙari ya daure zuciyar shi ya karɓa, wato ya gaska ya ɗabbaka wannan kalma ta labbaika. Kai ma mahajjaci ana son ka yi haka, ka tabbatar da ka samu kyakkyawa alaƙa da kai da Ubangijinka subhanahu wa ta'ala.
Za mu sake koma a Saudiya.
Ta ba laifi.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To.
To ina ganin yau layin namu yana son ya yi muna tutsu kenan.
Ka dai ƙara gwada.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ina ganin za mu dai sake dawowa, za mu sake gwada insha Allah. Tai malam, yanzu al misali duk alhazin da ya zo ya yi labbaika, sawa'un yana mai tamattu'i ne ko mai kirani ko mai ifradi, ya ce labbaika Allahumma ko labbaika Allahumma hajjan ko labbaika Allahumma hajjatan wa umra. Daga nan za a ce ita labbaikan zai ringa yin ta ne shi kenan, ko a'a akwai lokacin da zai iya dakatawa ya yi wasu abubuwan shi?
Yadda al'imamu Muslim ya ruwaito hadithi daga Jabir ɗan Abdullahi, dogon hadithi wanda yake shine mashhurin hadithin da ya fi tattaunawa game da hajji cikin hadisan da suka zo na Abdullahi bin Umar, na Abdullahi bin Abbas, na Abdullahi bin Mas'ud, na Aisha da sauran sahabbai ridwanullahi ta'ala alaihim.
Amin ya Rabb.
Hadithin Jabir shine ya fi tsawo kuma shi ya ƙunshi abubuwan.
Na'am.
Shi dai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama lokacin da yayi sallah ya kare, wato ya yi ƙulla niyya ga zuciyar shi, bai yi talbiyar ba sai da ya hau kan taguwar shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da ya hau kan taguwar shi yadda daidaito akan baida, to nan ne sai ya ɗaga sauti. Don haka ashe kenan Alhaji sai ka gane idan za a talbiya ɗaga sauti ake, ba wai cikin zuciya za ka yi ba. A'a, yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake son a ɗaga sauti nan wurin shine sunnaka, ba cikin zuciya ba. Sai ka ɗaga sauti labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, kuma ka dinga kenan sai ka je Maka. Da ka je Maka ka ga gidajen Maka shikenan sai ka yanke, kamar da wasu malama suka ambata. Wasu kuma na ganin a'a sai ka ma shiga masallacin ka ga ɗakin Ka'aba, to wannan shine sai ka yanke, saboda me yanzu wani kuma aiki zaka ɗora shine mai ɗawafi ga ɗakin Allah.
Sannan za ka yi.
Don Allah ya ce wal yatawafu nuzurahum wa wal yatawafu bil baitil atiq.
Na'am. Wal yatawafu bil bait al atiq.
To kaga da zuwa zaka je ka yi ɗawafi ne. To saboda wannan ɗawafin maluma suka ce da kaga garuruwan Makka shikenan sai ka yanke, saboda yanzu kana shagalin kuma abin da mi zaka ɗora ne na wato ibada ta ɗawafi. Shi wannan ɗawafi ana ce mishi ɗawaful qudum, wato introduction ɗawaf kenan, ɗawafi na gabatowa ga garin.
Tawafi na maraba da zuwa kenan. Eh.
Saboda ai kai bakon Allah ne, bai kamata a ce ka je gidan wasu yawo ba tukunna.
Eh.
Da ka zo shikenan sai ka je.
Tawafi zaki.
To irin lokacin da ake ɗawafi ba a talbiya. Irin lokacin da ake safa ake yin sa'ayi baina safa wal marwa, kamar wanda ya tamattu'i haka, to baya talbiya. Addu'o'i zai ci gaba cikin dawafi, addu'o'i zai ci gaba da yi wajen sa'ayi baina safa wal marwa. Amma in ya kammala kafin ya yi aski, ai tunda bai ƙara umra shi ba, yana iya ci gaba da talbiyar shi har sai ya yi aski.
Bai ƙara, eh.
Wannan shi kenan ya gama. Sai kuma irin rana wata gobe, don gobe ranar 8 ai kenan, ita ce ranar tarwiya.
Ranar tarwiya, na'am.
To ranar tarwiya da safe in an yi sallah asuba na Makka, in za a wuce nan kuma za ka ɗora
Da talbiya.
da talbiya. Saboda me? Waccan harama da kai wata zanta umra kenan.
Na'am.
Kenan za ka sake wata harama ta mai ta wani hajji, ta aikin hajji ba na ce wani hajji. To lokacin da ka yi wannan harama kuma sai talbiya ta sake biyowa, ka ɗora ka wuce a je da kai haccan Mina. Za a je Mina a yi sallar azahar, a yi sallar la'asar, a yi sallar magriba, a yi sallar isha, duk dai nan a kwana. To tsakanin tafiya ka zuwa Mina da zaman ka tsakanin magariba zuwa azahar zuwa la'asar, da tsakanin la'asar zuwa magariba, da tsakanin magariba zuwa isha'i, duk lokaci ne na yin talbiya da sauran addu'o'i na salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da kabbara Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan shi ake yi, kuma haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance da sahabbai. Wani na yin kabbara, wani ya ce la ilaha illallah, wani ya ce kaza kaza, bai wa kowa faɗa ya ce kaza kaza ba. Abin da ake buƙata Allah nan da ya zan shi a Allah, ibadan nan kuma ya kasance an yi ta dan shi, a tabbatar da lokacin da aka yi ta dan Allah kuma ya zan akwai zuciya ta kudurta niyya mai kyawu ciki. Sannan akwai kwayi kuma wanda aka turo ya koyo da ya koyar da ibada wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Tab kenan malam, ita wannan talbiyan ba wani hukunci a kan mutum idan ko a ce ya ɗauki lokaci yana yi, ya dakata ya daina yi da sauransu, ko ya shagala da wasu abubuwa.
In dai har ya ko kira ne, in dai har ya riga ya yi ko da kafa uku, to shikenan ba jinin da ya same shi.
Na bismillah. La. Eh. Na'am.
Amma da mutum bai yi ta ba kwata-kwata, to nan kuma jini ya kama shi.
Don haka to menene magani? Ƙa'ida ne mutum ya ci gaba da yawan aikata ta lokaci bayan lokaci, lokaci bayan lokaci. Ban mantawa cikin risala yake cewa wa laysa alaihi kathratul ilhahi, ba lazimi ne akan alhaji ba sai ya naci da talbiya, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika. A ba a son haka. Addini sauƙi gare shi, ba ya son tashin hankali, bai kuma son ya wahal da masu shi, kama bai son ya wahal da masu son su shigo ciki. Kullum addini sha'anin shi na sauƙi ne, na kwanciyar hankali. Da mutum zai shiga ya ga yadda tsarin addini yake, in makafiri ne sai ya ga meye ne, ai yayi sakaci da ya jima bai shiga ciki ba. Wannan shine.
Tai malam, wani lokaci wani zai iya yanzu kamar irin wani lokaci wasu mutanen wanda suke zuwa ba su iya karanta wannan larabci, alal misali na labbaika.
Gaskiya ne.
Idan bai iya larabcin ba, zai iya yi da yaran sa alal misali?
To kullum shi musulunci bai taɓa samun wata hanya wadda za a ce kawai dole dole sai ita ba. Duk lokacin da mutum baya iya sallah da tsaye, to yana iya yinta inda duke yake iya yi, don duki ya yi zama. Inda duken bai iya, yana iya yinta da zaune. Inda zaunen bai iya, yana iya yinta da kwance. To gashi yanzu ya tashi ya samu kuɗi, kuma yana da zuciya mai kyau, kuma ya yarda da Allah, kuma ya je wajen aiki, amma bai iya labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk. Zai mai wuya. To yana iya yi da yaren shi.
Muna da wani akan layi, bari mu je sai mu sake dawa. Assalamu alaikum.
Ba laifi.
Assalamu alaikum. Na'am, assalamu alaikum Malam Adam. To ina ganin layin da na har yanzu bai yi rediyon da muke bukatan sa.
Alo, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam Malam Adam, barka da shigowa.
Barka ka dai malam Magawata.
Yanzu kana jin mu? Kana jin mu Malam Adam?
Barka malam Magawata da ku da.
Wallahi alhamdulillah.
Eh, yanzu mun dan fara ji kaɗan malam.
Kana jin mu?
Eh, muna ɗan ji kaɗan.
In ɗaga sauti kenan.
Eh, to sai ƙara ɗaga sauti malam.
Tai Malam Adam, mu dai muna jin ka yanzu, za mu baka dama ka ɗan ba mu takaitaccen bayani akan shirye-shiryen da mahajjata suke yi saboda shiga kwanakin hajji wanda za a fara gobe kenan, yawmut tarwiya, shirye-shiryen da za su yi zuwa Mina kafin Arafa.
Eh, dai bismillah rahman rahim. Alhamdulillah, hakika ni mahajjata na musamman ma na nahiyar Afirka da suka zo aikin hajji na bana, hakika masha Allah tabarakallah, mafi yawanci ko in ce dukkanin alhazai ma yadda muka samu muka tattauna da su, dukkanin su masha Allah sun gaji yadda aka samu bambanci wurin ci gaba wurin ma alhazai hidima ta yadda za su iya gama ayyukan hajjin gana su a cikin sauƙi ba tare da wata matsala ba. Kamar yadda muka sani kuma, hukumar wannan kasa mai tsarki ta Indiya tana iya ƙoƙarin ta wajen sauƙaƙa ma alhazai hanyoyi da kuma wasu abubuwa su sundumu wanda za su zamanto za su taimaka ma alhazanmu da dukkanin waɗanda suka zamanto suka zo sauke wannan farali don su samu sauƙin aikata wannan hajji.
Na'am.
Sannan kuma alhamdulillah mun samu mun aha.
Me shirye-shiryen su na zuwa Mina gobe?
To alhamdulillah, yanzu dai kusan mafi yawancin alhazai suna cikin shirye-shirye na zuwa garin Mina. Wasu ma daga cikin su yanzu nan ma sun fara ma tafiya, tunda yanzu nan da awa ɗaya haka wasu daga cikin su za su fara tafiya a can Mina. Kenan mafi yawanci alhazan namu dai yanzu dai wasu suna cikin shirye-shirye, wasu kuma sun ma kama hanyar tafiya. Yanzu ma halin ma muna tare da wasu daga cikin manyan maluman namu wanda suka zamanto su ma sun zo wannan shekara irin ziyarta wannan kasa mai tsarki.
Ina ganin kenan za ka iya za mu baka lokaci ka ɗan yi hira da su kai tsaye.
To lalle za mu ba ku, in kun ba mu dama za mu ba ku wani daga cikin su sai su musu abin da su yi dan tsokaci dangane da wannan shiri.
Bismillah, bismillah.
Dr. Ibrahim Jallo, insha Allah za mu ga malam shugaban malumai zai mana bayani, zai mana tsokaci akan dangane da shirye-shiryen
Dr. Ibrahim Jalo Jalingo kenan, shugaban malamai na Jama'at Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna a Najeriya.
Na'am. To bismillah Malam.
Na'am.
Assalamu alaikum Malam.
Alo?
Na'am Malam, muna marhabin da ku Malam Africa TV.
Eh, ba na jin ka sosai to.
Tayyib Dokta, Allah ya sa kun samu zuwa aikin hajji, yanzu haka kuna shirye-shiryen zuwa Mina da sauransu. Muna son ku ɗan ba mu takaitaccen bayani akan me ya kamata a ce alhaji ya yi, yani saboda ya amfana da wannan lokutan na aikin haji, sannan kuma ya zamanto bai yi abin da bai dace ba a cikin wannan kwanakin a matsayinku na malamai.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. A duk wanda Allah ba shi wannan dama, namiji ko mace, da zuwa wannan ƙasa mai tsarki, mai yawan daraja, saboda aikin hajji ko aikin umra a wannan lokaci da muke ciki, lokaci ne na aikin hajji. Babu shakka Allah madaukakin sarki ya ba shi dama mai girma, saboda haka ya amfani da wannan dama domin ya sama wa kansa yardar Allah madaukakin sarki. Wannan aikin hajji da ya sanya a gaba, farko dai ya tabbatar da cewa aiki ne wanda yake muhimmi, sannan kuma rukuni ne daga cikin rukunin musulunci nan guda biyar. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa an gina musulunci akan abubuwa guda biyar: tabbatarwa babu abin bauta bisa gaskiya sai Allah malaukakin sarki, da kuma tabbatarwa cewa Annabi Muhammad manzo ne na Allah. Wannan shine rukuni na farko. Rukuni na biyu, a tsaye da sallah, wato yin ta kamar yadda shari'a ta ce a yi ta. Rukuni na uku, ba da zakka, da wanda Allah madaukakin sarki hawa ce masa mallakar dukiyar da za a fitar masa zakka. Na huɗu, yin azumin Ramadan. Na biyar, wannan aiki na hajji. To sawa'un wannan aikin hajji da mutum yake yi hajji ne na farilla, sauke farali, ko kuma wato hajji ne na ƙarawa kai wato lada, wato hajji a matsayin nafila, ko ma da wani matsayi ne yake wannan aikin hajji, tabbatar wannan ibada ce babba, kuma ibada ce mai ka'idoji, mai dokoki. Saboda haka sai ya tsare, ya tabbatar da cewa ya yi wannan ibada kamar yadda Allah maɗaukakin sarki yake so, domin kada a ce wato ya ɓata lokacinsa da yawa ga kuma dukiya, amma kuma bai tashi da abin da ya kamata ya tashi da shi ba na aikin alheri. Idan ya tsare dokoki ko ta tsare dokoki a wannan aiki na hajji, to lalle ya sama wa kansa ko ta sama wa kansa wato lada mai yawa. Domin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam yana cewa wanda ya wannan aikin hajjin wato lam yarfas wa lam yafsuq, sai wannan aikin hajji ba tare da ya yi wani abu da zai kare aikin hajjin nan ba, babu maganar jima'i ko wasu abubuwa na shimfiɗar kaiwa ga jima'i, duk bai waɗannan ba, bai yi fasikanci ba, ya yi aikin hajjin nan bisa ƙa'ida, to wannan Allah da zai gama aikin hajjinsa ya zamanto ya dawo babu zunubi tare da shi kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi.
Na'am.
Saboda haka muna kira ga alhazai su mai da hankali, musamman suna tare da maluma duk lokacin da suke barin gidajensu, kuma maluman nan suna tare da su, su yi ƙoƙari ga wanda bai sani ba ya tambayi maluman da ke kusa da shi, saboda ya komai a bisa basira. Muna fata Allah ya taimake mu.
Tayyib Dokta, a matsayinku na malamai yanzu alal misali wanda bai samu ya je aikin hajji bana ba, wanda yake gida alal misali, shi ko me ya kamata a ce ya yi saboda ya fa'idantu da wa'annan kwanaki masu albarka?
A kace wanda bai samu ya aikin hajji ba kace?
Eh, bai samu zuwa aikin hajji ba.
Bai samu zuwa ba.
Mutumin da bai samu ya aikin hajji ba kace?
Wanda bai samu dama zuwa aikin hajji ba, me zai yi saboda ya fa'idantu da wannan kwanakin?
Alo? Eh, wanda bai samu damar yin aikin hajji ba, wayannan kwanuka ana kiransu kwanukan 10 na farkon Zulhijja.
Na'am.
A kwanuka ne masu daraja, ana kiransu al'ayyamul ma'lumat. Kuma da su ne Allah madaukakin sarki ya rantse a cikin suratul Fajr.
Na'am.
Saboda haka ana ibadu, abin nan kwanuka ne na ibadu.
Ga mutumin da yake ba alhaji ba, ya yi wata ibada a cikin su, yana yin azumi da sauran ayyuka, tare da zumunta, ba da sadaka da sauransu. Sannan ga mutumin da yake son ya yi layya, idan wa'annan kwanuka sun fara, to babu maganar yanke farce ko aske wani gashi nasa, ya bari tukunna sai lokacin da ya layya, sa'an ya yi wa'annan abubuwa. Sannan har yanzu a ranar Arafa, ranar 9 ga wannan wata ɗin, yana da kyau wato ga mai iko ya yi azumi, saboda akwai lada mai yawa.
Na'am.
Wannan azumi idan aka yi shi, ana fatan za a samu lada na kankare zunubai ko zunubin shekara biyu, shekarar take tafe da kuma shekarar da ta gabata. To saboda haka waɗanda suke gida ba su samu zuwa aikin hajji ba, su ma ba bar su a baya ba.
Na'am.
Dama ce gare su na su gabatar da kyawawan ayyuka cikin waɗannan kwanaki masu yawan daraja.
To, Dokta, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Bari mu koma ga wakilin namu Malam Adam Shekarau, watakila ko yana da wani bakon kusa da shi.
To madalla, mu ma muna godiya gare ku a Africa TV 3.
Allah ya saka da alkhairi. Amin.
Allah ya taimake ku.
Mun gode, Dokta, Allah ya saka da alkhairi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Tai Malam Adam, yanzu bari mu koma da kai wajen ɓangaren kamar yadda ka faɗa da ka fara bayani abubuwan da suka shafi kula da mahajjata, hukumomin Saudiya. Dole za ga wani lokaci akan wasu abubuwa su faru, mahajjaci ya ji ciwo da sauransu. Shin wane mataki aka ɗauka saboda a ga cewa an sauƙaƙa wa alhazai saboda su gudanar da ayyukansu lami lafiya?
To ba matsala, da za ku ba ni izini da zan ce kafin na bayani haka, tun ina tare da kuma Dr. Muhammad Sani Abubakar, da zan iya ba dokta ya yi tsokaci kaɗan shi ma dangane da abubuwan da suka shafi wannan aikin haji.
Dr. Muhammad Sani Abubakar Birnin Kudu?
Eh, shi ma Dr. Muhammad Sani Abubakar Birnin Kudu muna tare da shi ma dokta.
To ba shi muji shi ma ya yi tsokacin shi.
To,
Na'am, salamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam, Dokta, muna marhabin da ku a Africa TV 3, Dokta.
Masha Allah.
Ta Dokta, wani jan hankali za ku yi wa alhazai a matsayinku na malamai wanda kuka je da alhazai, saboda yanzu ana shirin zuwa Mina kenan yau tarwiya gobe idan Allah ya kai mu.
Na'am. Sai bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Da farko dai babban abin da mutum ya kamata ya sani a matsayin sa na alhaji shine aikin haji ibada ce.
Mm.
Ita ibada kuma tana da rukunai, tana da sharuɗa.
Na'am.
Da cikin manya-manyan abin da ya kamata ya lura da su akwai abubuwa uku. A matsayin sa na mai ibada ana son sidqul azima tare da shi. Zama cewa yana niyyar aikin haji ne tsakaninsa da Allah don bautawa Allah.
Mm. Na'am.
A samu ikhlasi a ciki kuma ya yi gwargwadon ya yi ƙoƙari matuƙar abin da zai yi, ya koyi dukkan abin da zai aikata ya zama ya koye shi ne daga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Ba a zuwa aikin haji domin a sa wata alamar da za ta nuna kawai an zo don a sa ma suna alhaji.
Mm.
Ma zama asalin abin da ya kawo ku shine ka bauta wa Allah. Muna ganin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga aikin haji da kuma dukkan wata ibada tasa, kamar mutumin da yake gobe zai mutu haka yake ibada.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Ma'ana ba da wasa ake ba.
Na'am.
Ibada a cikin natsuwa ake yin ta, amma kuma gaba ɗaya hankali ya tattara gaba ɗaya ya koma zuwa ga Ubangiji.
Mm.
Musamman wannan dama in mun tuna abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata dangane da wanda ya aikin haji, cewa duk mutumin da ya aikin haji ya gama aikin hajjin da yake lafiya lau kubutacce, to raja'a ka yawmi waladathu ummuhu, zai koma kamar yadda uwarsa ta haife shi, ma'ana ba shi da zunubi.
Ai, Dokta. Mm. Na'am. Mm.
To kaga wannan damar duk wani kuɗi da mutum yake da shi a duniya ba zai iya sayan ta ba.
Na'am.
Duk wani matsayi da mutum yake da shi a duniya ba zai iya sayan wannan ba. A ce maka ka koma an gafarta maka zunubai.
Mm.
Kaga a wasu addinai idan mutum ya yi laifi ya tara laifi, wasu ya tafi gurin wani malami wanda shi ma a yana nufin malami a wannan addini, shi ma ta kansa yake, amma sai a ce an gafarta masa.
Shi ma da nashi
Shi kansa ya san ba da gaske ba ne.
shi ma da nashi laifukan.
Wannan kuma manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa duk mutumin da ya aikata aikin hajjin da ya kuɓuta daga wata matsala, to zai koma kamar yadda uwarsa ta haife shi.
Mm. Na'am. Mm.
A wani hadisin kuma duk wanda ya aikin haji, aikin hajjin da yake shi ma
Sakamako in ba aljanna ba. Waɗannan irin manya-manyan abubuwan su ne ya kamata su ja hankalin mutum a duk mutum da yake a cikin aikin haji, ya zama hankalinsa na wuri guda. Akwai sidqul azima, wato gaskiyar kuduri, ba da wasa yake ba, neman aljanna yake. Ka duba ka ga yadda masu neman duniya suke jajircewa wajen neman duniyarsu, neman wata kujera, neman wani matsayi, neman aure, neman wani abu, sai ka ga mutum gidansa ya rufe, hankalinsa ya tashi, har kuka wani yake. Amma ya mai neman aljanna sai koma yana wasa a ciki, zai cuci wani, ya buge wannan, in ana layin banɗaki ba zai a guri zai wuce wannan, ya taka wannan da kafarsa, baya kula, baya haƙuri. Akwai buƙatar a samu haƙuri da ɗabi'a mai kyau a lokacin da ake aiki.
Taib, dokta, a nan nake son zan tambaye ka, an zo na an haɗu jinsi daban-daban na duniya, al misali Afirka, Asiya, me za a ce?
Latin America.
Latin America da sauransu. A nan za a samu wani lokaci wani zai maka wata mu'amala wadda shi yana ganin ta a wajensu ba komai ba ne. Ya za ka yi ba alhazai jan hankali kan mu'amala da 'yan uwansu alhazai waɗanda ba na ƙasashensu ba, alal misali?
To gaskiya abin da ya kamata mutum ya lura da shi shine shi alhaji ya lura da cewa aikin ibadar aikin haji ba ta ce da ta haɗa 'yan ƙasashe daban-daban.
Na'am.
Allah maɗauki ya halicce mu mu 'yan adam a matsayin duka bayinsa. Bayinsa ne, ko mun yi da'a a gare shi bayinsa ne ɗau'an, ko mun yi da'a a gare shi bayinsa ne kar'an. Don haka dole ne mutum ya girmama ɗan uwansa, musamman kuma mu musulmi an haɗu wuri guda da ɗan da baki da fari da 'yan ƙasa nesa nan kusa da can, da Afirka da ba Afirka ba, mu ji cewa duk wani musulmi da ke wannan wuri ɗan uwanka ne. Ɗan uwa, me yasa ake cewa ɗan uwa? Ɗan uwa ma'ana irin yadda ba ka son ka cuci wanka ko ƙaninka, to haka kar ka so ka cuci wani ɗan ba ƙasar ku ɗaya ba. Ko da ina mutum yake, ka so shi a matsayin ɗan uwa, kai haƙuri da halinsa. Kar ka riƙa cewa waɗannan jajayen kaza, waɗannan larabawan kaza a ciki, waɗannan baƙaƙe kaza, a'a, ko waɗannan ƴan ƙasa kaza, duk ɗan uwanka ne.
Kaga ma abunda nan yake ƙara muna, yake ƙara nuna muna da cewa mutane duka ɗaya suke, sai wanda ya fi jin tsoron Allah. An sa harami ba ka ma iya bambance tsakanin wannan mai kuɗi ne ko talaka ko malami a matsayinsu.
Shu'uban wa qaba'ila lita'arafu.
Na'am.
Sai ne inna akramakum inda Allah atqakum. To kuma nan aikin hajjin nan shine muka zo neman takawa din.
Na'am.
A aikin haji ake samar da takawa. Shi yasa Allah madauki ya faɗa mana fa inna khayra zadi taqwa. Tazawwadu fa inna khayra zadi at-taqwa. Haka babban abin da zai nuna bambanci tsakanin wannan kala da wannan da dan wannan kasa da wannan shine wannan abin da ake ce ma taqwa. Da taqwa kuma ba suna ne mai faɗi, ma'anarsa kiyayewa da sa katanga da iyaka daga dukkan abin da ke azaba ce daga Allah maɗaukaki.
Ta dokta, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi saboda yanayin lokaci. Allah ya saka da alkhairi, da fatan kuma za a yi ayyukan hajji lafiya. Allah ya saka da alkhairi. Bari mu koma zuwa ga wakilin Malam Adam Saleh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam Adam, sai ka yi muna bayani a gurguje, ban san ko kana da wani ƙarin bako ba.
To wallahi muna da Sheikh Abdul Wahab Abdullah.
A kace Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a.
Imam Ahlus Sunna wal Jama'a.
To
ko da kalma ɗaya da mu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam malam, barkanmu da warhaka malam.
Ina lafiya, me kuke so a ce ne ko me kuke so a ce?
Malam, ina tare da Malam Abubakar Saminaka.
Malam Abubakar manya.
Allah shiga gafarta ma malam. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, barka ku da wuni, barka ku da sallah.
Ina lafiya, alhamdulillah, alhamdulillah.
Ubangiji ta'ala ya ƙara rufin asirinku, Allah ya sa a yi ibada karɓaɓɓiya.
Ba
Ɗaya mu da ku da kuke ta fama al'umma su sami shiga, Allah ya ba ku lada kuma.
Amin, amin, malam.
Ta fama.
Amin, amin, amin.
Al'umman ku su fahimci addini, su fahimci da'awa, wannan shi ne daidai, Allah ya ba ku lada kuma.
Amin, amin, malam, Allah ya saka muku da alkhairi.
To, Malam, tambayar da zan yi maka ita ce, idan wannan kwanaki suka shigo ana cewa akwai kabarbarin da ake yi a cikin wannan kwanakin. Shin wannan kabarbarin sun takaita ne kawai ga wanda yake can wurin wanda yake can Makka za a ce a matsayinsa na alhaji, ko a hatta wanda yake gida zai ringa yin kabarbarin nan a cikin wannan kwanakin har zuwa kwanakin sallah?
Na kabarbarin malam ba wai wanda yana nan kawai ba ne, wanda yake gida ma na sai kabarbarin jama'a.
Na'am.
Wannan kabarbarin wani ni'ima ce, wani ibada ce wanda an kallafa ma al'umma manzo Allah yi don su samu ba ranakun da ya haɗu da zikiri da addu'o'i da kuma aikace ibada kuma wannan ranakun.
Na'am.
Isa Allah yake nuna cewa mai ambato Allah cikin wannan watannin ambato mai yawa. Saboda ka ba yanda za a yi duk wanda yake gida da wanda ya zo haji duka ana so a yi kabarbari.
Na'am.
A ringa ambato Allah, a hada da ambatar Allah, musamman zikirin an yi Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Banda wannan kuma mutum yawan yin abin da ake kira la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Na'am.
Ana so mutum yi waɗannan don manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce da shi da annabawa da suka shuɗe ba wani zikirin da ya fi zikira a cikin wannan ranakun kuma la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan yana da alaka da wanda ya zo da wanda bai zo ba, da kuma subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi azim, wanda manzo Allah ya ce kalmatan khafifatan tamla'an mizan. Mutum ya kamata mutum waɗannan ambato Allah, iyayen mu maza da mata da yara da kowa a nuna masu zikiri a wannan ranakun da ambato Allah shi ne abin da aka fi so wannan ranakun, wanda ya zo da wanda bai zo ba, da mara lafiya da mai lafiya duka ake ambato Allah, inda Allah ma ya ba mu umarni a yi zikiri a ambato Allah a cikin wannan ranakun mai yawa.
Allahu akbar.
Duka duba ayoyin haƙƙi ba abin da ake ba ambato Allah ba. Na'am.
Na'am. Ta malam, a matsayin ku yanzu wanda kuke can aikin haji, akwai jagorori waɗanda suke kula da mahajjata. Wani lokaci alhazan suna kukan cewa ba sa samun kula yadda ya kamata a wajen wanda suke jagorantansu. Wannan wani irin jan hankali za ku yi ma wannan jagororin na mahajjata?
Allah kan kalla abun da ya fara gida ne. Gida ne ya kamata a zabi malamai wanda suke yi don Allah ba don albashi ba.
Na'am.
Kuma sun sai masuliya na kansu. Kuma mutanen mu ma suna da nasu ba sa biyayya wa abubuwan da dokokin da abin nan ake tsara masu.
Kana nufin kenan su mahajjatan idan an ɗora musu doka ba sa bi?
Na'am, a ba duka suke bi ba, in ba haka ba kafin a zo gida ka sa tsarin da za a ringa koya masu bita. Amma ba kowane yake zuwa ba. Da bita ne ya kamata mutum je gani.
Na'am.
Sai yadda ake yi bitan a koya masa yadda za a yi. Kuma dai har ya zo garin nan ya ga malamin da aka hada shi da su bai iya bai san bai jama ga al'umma. Ita mai yadda zai bi da kasuwancin da ake zuwa China ake zuwa akwai abokanan suna can wa ke koya masu aiki ciniki a China.
Na'am.
Me yasa sun zo nan Saudiya ba su san malamai sannan wasu malamai masu gane. Ba kasuwanci suke zuwa Jidda ba, wani wa yake masu tarjama da abun duniya ba ne. Kuma za su rasa malamai a nan da wanda za a gaya masa ya wurin da za a je Arafa, Mina, Muzdalifa.
Na'am.
A zo san wannan wuraren kuma san me ya zo yi. Wannan abu ne wannan ya ce kaliyata na faɗi tana cikin mutum zai tsaya ne gan cewa ya nemi al'aira la'ana shekar ba zai kewaye shi ba. Zuciya ne da yadda neman yadda Allah da kuma zuciya na neman shiga wurin Allah da zuciya na aikin alheri. Wannan shi ne za a yi, ba kawai a ce wai lalle a zo ana zargi hukuma, ana zagi hukuma da wanda masu tafiya na masu abin nan dagina na alhazai ba.
Na'am.
Saboda mutum ya zo ya kai gan cewa ya fahimci abin da ya zo yi shi ne daidai. Don Allah ya ce fasu alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun.
Tai malam, a ƙarshe jan hankalinka cikin rabin minti zuwa ga waɗanda suke gida wanda ba su samu zuwa aikin hajjin bana ba, me za su yi saboda su amfana da wannan kwanakin?
Abin da za mu ja kunna waɗannan abin da suke da alaka da na wanda ba su ba yanzu ga zaɓe ya fuskance mu a can Najeriya musamman wajen da muka fito. Da ce da 'yan siyasa ga lokacin da za su roƙi Allah.
Cewa Allah ya zabo ma mutum nagari wanda zai kula da tausaya ma bayan Allah.
Amin. Amin.
Kuma Allah ya bashi shi ne ji tsoron Allah.
Amin.
Ba shi an je wajen bokaye ko an zage wani ko an kulla sharri ba. In ka yi ma Allah ya baka ba zai albarka ba. A roki Allah cikin wannan ranaku, musamman wanda suka azumi ranar Arafa, su roki Allah, da wanda suka fi sun wasa ukansu, ko yana neman gwamna, wani yana neman shugaban kasa, ba dabaran su ba, su roki Allah ku ga a wannan bukatun su cewa abin da zai kawo zaman lafiya, mu shugaban za a zaɓe shi kawo zaman lafiya, in shi za a ba wa Allah ya zama alheri a gare shi da neman ko gwamna ko shugaban kasa. Bai ba Allah zaɓi addu'a, su roki Allah cikin wannan ranaku, ba kawai kai dogara da kansa inda zuwa wajen bokaye shi musulmi ce kansa. Ga ranaku arha, ga kusanci da Allah, ya nemi waɗannan wurin Allah. Kuma ga iyayen mu mata masu zuwa wajen bokaye, ga ranaku arha, ya addu'a wanda zai fice su duniya da lahira. Idan ƴan kasuwan mu a gaya masu ga ranaku arha, su gaya Ubangiji su za su samu mafita. Ga kuma talakawa masu zage-zage, ga arziki an wanda yake a nemi wannan rizki wurin Allah wannan ranaku masu albarka. A gaya duk kowaye ne a ce yaran da suka lalace suna shan ƙwaya.
Sai malam,
Ina iyayen mu, ga ranaku addu'a za ma iya amma yaran da ke mu da sharrin ƙwaya.
Saboda yanayin lokaci za mu tsaida ku a nan malam, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, da fatan kuma ba za a manta da wannan tasha mai albarka ba a cikin addu'o'inku na ƙasa mai tsarki. Idan an je wajen masha da sauransu, sai a ringa sa wannan tasha mai albarka cikin addu'a, a ci gaba da sata.
Ka haɗa shi da malam.
Mun gode sosai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Malam Adam. To ina Malam Adam, saboda yanayin lokaci za mu dakata ka a nan, sai kuma gobe idan Allah ya sake sada mu inda za mu sake dawo da kai insha Allah, saboda jin yanayin da ake ciki na mahajjata.
To da na so da dai ko da rabin minti ɗaya ne suka ban tun muna tare da Imam Sufyan Abdullah na Abuja.
Wane?
Shi ne na su ko da ma na Imam Sufyan Abdullah Abuja.
Wani malami kenan?
Sufyan Abdullah Sufyan.
A Sufyan, tai bashi, faddal Malam Adam.
To.
Bismillah.
Hello?
Na'am malam, muna marhabin da ku malam Africa TV.
To alhamdulillah.
Sai malam, wani jan hankali za ku yi mahajjata ana shirin zuwa ana shirin fita zuwa Mina gobe yau tarwiya?
Menene tambayar? To bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa sallam, amma ba ina ma dukkan alhazai da kowa da kowa da muke a wannan ƙasa mai tsarki da ma 'yan uwa na gida baki ɗaya gaisuwa ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jan hankali da nake da Jan hankali da nake da shi game da alhazai masu shirin fita gobe zuwa Mina, cewa farkon al'amari ga dukkan ayyukan ibada lallai ne mutum ya mai da aikinsa domin neman yarda Allah. Allah yana umarni da ikhlasi, yana ala lillahi dinul khalis, abinda aka yi dan Allah shine ake samun sakamakonsa.
Na'am.
Ayyuka suna ɓaci daga niyya. Don haka lallai ne alhaji ya shirya fita da sassafe kamar yadda ƙa'ida ta kawo, zai yi wanka a masaukinsa, ya sanya ihrami. Bayan ya yi wannan ya iya amfani da dama ya ɗan rage gashinsa da komi duk dai da aka saba yi da sa turare, amma ba jikin ihrami ba jikinsa. Sannan sai ya ambata talbiya ta niyyar fita, labbaik Allahumma hajjan, sannan ya ci gaba da talbiya. Sannan ina horon dukkan 'yan uwa alhazai da su fito cikin tsari da kuma siffantu da haƙuri. Aikin hajji yana buƙatar haƙuri. Allah na cewa faman farada fi innal hajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj.
Na'am.
Babu tashin hankali a aikin haji, sannan babu roshin da tunanin ka tsallake inda ya kamata ka je dan shi. Kuma a nuna 'yan uwantaka da son juna da taimakon juna. Dukkan mu mun taru ne a neman yarda Allah. A dan haka dole wani ya saba maka, wani ya ma ba daidai ba. To kiran da nake yi, a guji ma Allah ba daidai ba.
Tai malam, muna godiya.
Na'am.
Na'am. Saboda yanayin lokaci ana nuna muna lokaci, muna godiya da wannan nasihu masu tsada da kuka ba alhazai.
To ina godiya ni ma Allah ya mana albarka kuma ya tara mu a cikin alkhairi.
Allah ya saka da alkhairi. Amin.
Na gode.
Amin amin ya rabbal alamin.
Sai Allah ya haɗa mu wani lokaci.
Insha Allah muna da haɗuwa ta gaba idhnillah gobe idan Allah ya kai mu. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Tai Malam Adam, muna gode maka, Allah ya saka da alkhairi, sai kuma gobe idan Allah ya sake sada mu inda za mu sake dawowa da kai a cikin insha Allah.
To to amin amin. To
Allah ya saka da alkhairi.
To ba matsala.
Amin, amin, gode ƙwarai, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Tai malam, ana nuna muna lokaci, ana ganin Malamai sun sanya mana lokaci.
masha Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, Ashhadu an la ilaha illa anta.
Ba sallama za ka yi ba.
Me za a yi?
Ai sai mun baka minti 2.
Ta babu laihi. Babu laihi.
To malam, zan ce bari cikin minti 2 nasihunka zuwa ga alhazai, saboda gobe ana shirin fita zuwa yawmut tarwiya. Shin ma wasu suna ce ai ya kamata kawai daga nan ba sai ka je Mina ba, kawai ka wuce a Arafa. Wani zai ga abun kamar ya yake, ya hukuncin wannan yake to?
Ta alhamdulillah, abinda zan ce, abinda dai malaman mu suka faɗa ne, a dai ƙara jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Shine alhaji abinda zai lura, shin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ya je ya wuce Mina, ya wuce ya je Arafa ran nan? A'a, annabi ya tsaya nan Mina. To ashe kenan yana da kyau kada ka tsallake aikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, duk da yake dai ba wajibi bane kwana Mina wannan yawmat tarwiya.
Kenan za ka iya wuce Arafa.
Mutum na iya wucewa, amma in yayi haka kuma an wuce shi idan bai da mai gida yayi ba.
Bai laifi ba.
Kuma mustahabbi ne, kuma mutum ya ban mustahabbi ya kuce mishi kuma ai yana cikin abin da zai sakila abin ya shafi farillar shi. To don haka sai mutum ya yi ƙoƙari ya ni dai nasiha ta ga namiji ko mace, in dai har ya samu shiga, saboda mai akwai wanda jirgi bai samu kai su ba, kila sai gobe, goben ma cikin dare, dare kuma kila zuwa asuba zai sauka Jidda, ya hau ya je ina.
Na'am.
To kaga irin wannan, kaga shi ai niyyar shi kuma tana nan ga zuciya, ya kwana Mina ga lada, ga hakika ne bai kwana ba. Amma dai mutum na cikin Maka ya kwancin shi ya ce kai ai ba dole bane ne, bari in yi kwanci na. A'a, sai ka lura tunda ba dole bane, amma shin ana son a kwaikwayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da wannan ibada don neman yarda Allah ko ba za a yi ba? In dai ana yi, to ka je ka kwana wurin, a kwana da kai, ka yi sallah azhar can, ka yi la'asar can, ka yi magariba can, ka yi isha'i can, gari ya waye a yi sallah asuba. In gari ya waye da safe kawai sai a ƙetara, sai a wuce, sai batsana urna a saurari huɗuba. Wannan shine nasiha.
Kafin zuwa can, ihramin da kake da shi da sauransu, mumkin mutum ya ɗan yi kwana biyu da shi haka, za ka ɗan iya cirewa ka wanke ka tafi da shi wani
Ihrami mutum na iya yin kala 7, mutum na iya yin kala 10, yana iya yin kala 50, yana sarari kullum ya canza ihrami. In ma babu, kana iya ka ɗaura ɗaya ka wanke ɗaya ya bushe ka banda wannan kuma ka gyara, ba laifi. Abinda dai ba a so hita cikin ihramin. Shikenan ba za a hita ba sai an je hijamra, sannan ne aka yi at-tahallul al-asghar. Don haka mahajjata, nasiha ta ga kaina da ku, da Allah mu yi ƙoƙarin yin abin da subhanahu wa ta'ala zai ba mu lada, kuma ya zan mun yi shi da neman yarda shi, kuma mu yi bisa ga karanta wa annabin shi da ya turo mana, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kuma wannan shine zan ce, malam, Allah ya saka muku da alkhairi.
Malam, ina ganin kafin mu fita dole kai ma sai ka ja hankalin su 'yan uwa wanda ba su samu zuwa aikin haji ba.
Kamar irin mu haka.
Kamar irin mu. Mu ma me ya kamata mu yi saboda mu ci amfanin wannan kwanakin?
To, ala kulli halin, mu da ke nan gida yana da kyau dai mu kula da ibadar da muka saba da ita dama wadda akwai ta kullum.
Ita sallah
Ta salloli na farilla haka.
A dinga zuwa sallah cikin jam'i.
Cikin jam'i da wani iri.
Na'am.
Kamar wanda ba matafi ba kenan. Ko wanda bai da, wanda ba mai uzuri ba.
Na'am.
To amma dai shawara ta ga wanda a gida, ya yi ƙoƙari tun da har manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi cikin hadithi sahihi cewa wato idan mutum ya samu yan azumi na ranar Arafa, to ya dawo, wato za a gafarta mai zunubin da ya shekara na da shekara 2.
Na'am.
To kaga ya fi ma zunubin shekara 2 ba ɗan ƙaramin aiki ba ne.
Malam, kafin mu rufe, ina son ɗan tunatar da control bidiyon nan da na hajji shekara kusan nawa kenan, a tanada mana da shi sai mu rufe da shi in malam ya gama bayani insha Allah kafin mu rufe shirin. Na'am malam.
Daga cikin ayyukan da ya kamata mutanen gida su kula da su, ƙila lokacin da mutum zai je haji, don haƙƙi ne ga wanda zai je haji ya tara iyalin shi, ya yi musu huɗuba, ya ja hankalinsu, ya tattaro hankalinsu. Mata abuduna min ba'di, wannan tahiya zan yi, mai yiwa in dawo, mai yiwa ba zan dawo ba. Ina fatar a ce in dai na wuce ko ma na dawo, in ma na wuce ku zan dai kuna cikin mutanen da suka lizimtu da bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai matsalar bashi, wani na an shi kaza gare shi, wani in an yi ciniki a kai ma wane.
Wane kuma ba ya da lafiya, yana da kyau ku je ku ziyarce shi ko ku kai mishi kaza. Sannan akwai matsala unguwan nan tana buƙatar kaza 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 kaza. To mutanen gida ya kamata su yi tayan abubuwan za su kawo gyara ga al'umma da kuma addinin su da zartar da wasiyoyi na iyaye waɗanda suka rasu da wanda suka je wajen aikin hajji. Wannan zai sa ladan mu ta zanta yi kyau kuma society mu, wato zaman taron mu ya kyau sosai da sosai.
Sai malam, muna godiya. Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah gobe idan Allah ya kamu za mu duba ita muhimmancin ranar Arfa da kuma abubuwan da ya kamata a ce wanda yake hajji ya yi da wanda yake gida ya yi.
Allah ya tabbatar da alkhairi. Insha Allah. Allah ya taimaka mana.
Muna godiya da ba mu wannan lokaci.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Yan uwa masu kallo da sauraro, muna godiya sosai da kasancewa gaban akwatin talabijin ɗinku a tsawon wannan lokaci. Sannan kuma godiya ta musamman zuwa ga wakilin namu wanda yake can ƙasa mai tsarki, Malam Adam Saleh Shekarau, da ya sada mu da manya-manyan malamai wanda suke can, kama daga Dr. Ibrahim Jalo Jalingo da Sheikh Abdul Wahab Abdullah, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, da kuma Dr.
Dr. Abubakar Birnin Kudu.
Muhammad Muhammad Sani yake ko?
Birnin Kudu.
Birnin Kudu, da kuma Malam Sufyan wanda ya shigo a ƙarshe daga Limamin Abuja, limami a Abuja kenan, tarayyar Najeriya.
Limamin Abuja. Limami a Abuja.
Sai kuma madadin shi babban malamin namu wanda ya kasance tare da ni a cikin studio, Malam Abubakar Muhammad Saminaka ya wuri, Malam Nashat Awad wanda yake tare da mu a ɗaukan hoto, Malam Shahir Adam wanda suke rubuta sunaye da ɗaukan waya tare da Malam Yahya, sai kuma mai injiniyan sauti Malam Ibnu Majah Bukhari, sai babban oga wanda yake ba da umarnin wannan shiri, Malam Hani Mahmud Abu Sultan. Muke cewa Allah ya saka da alkhairi. Sai kuma a kalli wannan bidiyo wanda da shi za mu rufe, muke cewa sai gobe kuma idan Allah ya kai mu, da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da wannan tasha mai albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, mun gode. Allah ya saka da alkhairi.
Assalamu alaikum. Allah ya saka da alkhairi.
لبيك اللهم لبيك، لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك. Kai mu yi maza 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 mu daura niya niya niya, aikin haji ne za mu yi, Allahu ya nuna mana. Mu haura Safa Safa Safa, mu ruga Marwa Marwa Marwa, mu sha ruwan Zamzam mu aski kawuna. Kai mu yi maza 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 mu daura niya niya niya, aikin haji ne za mu yi, Allahu ya nuna mana. Mu haura Safa Safa Safa, mu ruga Marwa Marwa Marwa, mu sha ruwan Zamzam mu aski kawuna. Allah ka sa in je haji, in hau Safa, in hau Marwa, in haura dutsen Arfa. لبيك اللهم لبيك، لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا